Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Muna muku maraba da zuwa wannan gagarumin darasi. A kuma a yanzu ina so in gabatar muku wato da malaminmu Dr. Zakir Naik domin ya shigo wannan farfajiya ya samu ya haskaka zuciyarmu akan wannan darasi da aka yi suna "Wai shin kam akwai Allah?" To yanzu gaba ɗayanmu mu marabci Dr. Zakir Naik.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haq. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Ina muku maraba da gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tsira, yabo, rahama da kuma amincin Allah ya tabbata a gare mu wato gabaki ɗaya. Abun alfahari ne a gare ni da na tsinci kaina a Koriya, musamman a wannan gari naku na Incheon. Na jima ina muradin son zuwa wannan ƙasa, to amma yanzu Allah ya amince. To darasin da za mu tattauna a wannan yammaci, shin wai ma da gaske tukun akwai Allah? To darasinmu na yau wato musamman ya shafi kalan mutane har guda huɗu. Kashi na farko su ne wanda kwata-kwata ma su ba su yadda da akwai wato samuwan Allah ba. To sai kuma gashi da nake bin ƙidaya na ƙididdiga da aka yi a wannan ƙasa na Koriya, wato South Korea, wanda aka yi a 2006. To a wannan ƙididdigan aka samu bayanin cewa 46.9% na mutanen da suke nan South Korea akan cewa ba su yadda da addini ba, ba su yadda akwai Allah ba. To littafin dictionary ya bayyana addini a matsayin wato wani abu da yake mulkan ra'ayin ɗan adam wanda ake kira ubangiji kuma abun bauta. To dangane da bayanan ƙididdiga na 2006 na South Korea, 46.9% na mutanen da suke South Korea ba su yadda da akwai addini ba, ba su yadda akwai Allah ba. To wa'innan da ba su yadda da akwai addini da Allah ba su ne mutane na South Korea kashi na farko da wannan magana zan yi a kansu, wanda su kwata-kwata ba su yadda akwai Allah ba, ana kiransu atheist. To sai kashin mutane wato na biyu wanda wannan magana da zan yi zan shafa, wato su ne wanda suke da kokwanto. Su ba su gama tabbatarwa da cewa wai akwai Allah ba, suna kokwanton samuwansa, ko kuma sun yi shiru ba su ce komai akai ba. To wayannan kalan mutane su ake kira agnostics. Kuma a wannan dai ƙididdigan da aka yi wato a 2006 na South Korea, aka ce yawan wanda suke addinin Buddhist suna daidai wato 22.8%. Kuma aka ce a Buddhist ɗin akwai wani kaso na daban wanda in an haɗa duka za su ba da 23 wato percent. Kuma kun san addinin Buddha su ba sa magana akan Allah, shiru kawai suke. Shi shugaban addinin su san baya cewa akwai Allah ko kuma babu, shiru kawai ke. Duk da haka wasu 'yan Buddhism ɗin suna gani wato shine ma Allah. Idan ka karanta littattafan addinin wato Buddhism, za ka fahimci cewa su suna addinin su ne kawai, ta yadda in akwai ma Allah su ba su da wani abubuwa da suke fassara shi ko wani abu da yake nuna cewa ga yanda Allah yake, kawai suna addinin su ne. To kenan kaga a wannan kashi na biyu da na kasa su sun hada da wanda ba su yarda sam akwai Allah ba da kuma wanda su suka yi shiru akan hakan, saboda a kidayan 0.3% su ne wanda suke da rudani game da samuwan Allah kuma suna nan a tsakiya. Don haka hada da wa'innan Kun ga sun dawo 23.3%. To kashi na uku na wanda wannan magana nawa da zan yi a yau wato zai shafa, to su ne wanda su sun yadda akwai Allah, amma kuma ba shi ne wato Allahn gaskiya ba. Su ne wanda ga su sun imani da Allah, to amma fa sai dai ba Allahn gaskiya ne suka sani ba. To a wannan darasi da zan yi yau, zan yi ƙoƙari in nuna musu wato asalin Allah wanda ya cancanci bauta. Kuma wannan National Census na South Korea ya nuna mana cewa a South Korea akwai 18.3% na yawan al'umman South Korea su Protestant ne, yawan kuma 10.9% Catholics ne. To in ka haɗa wannan jimlan za ka samu 29.2% su ne wanda suka kasance Christians. Su ma zan yi magana abin da ya shafe su. To akwai 0.5% wanda su kuma sauran addinai ne. To mutane kashi na huɗu wanda nake so na yi magana a kansu su ne wa'innan mutane wanda sun imani da Allah, sun yi dacen imanin da Allah na gaskiya, to sai dai kuma wato ba su iyawa su gamsar da sauran wa'innan kashi ukun cewa ga asalin addini kuma ga asalin wanda shine Allah. Kuma an gaya mun a cikin wannan 0.5% ɗin na mutanen South Korea da suke wasu addinan, da damansu musulmai ne, kamar 0.3 to 0.4%. To hakan yana nuna cewa mutane 150,000 zuwa 200,000 a South Korea wato musulmai ne. To yau a wannan darasin za mu yi magana akan atheists da 'yan agnostics da kuma wanda suka yi imani da Allah sai dai ba su yi dace da Allah gaskiya, da kuma wanda suka yi imani da Allah kuma sun dace da Allah wato na gaskiya, sai dai kuma ba su sauke nauyin wato gaya ma sauran wanda suke sauran addinan akan cewa ga asalin Allah ga kuma asalin addini. To a duk inda na haɗu da atheist, wato wanda bai yadda akwai Allah ba, wato bai yadda da samuwan Allah ba, abu na fari da nake fara yi shine nakan taya shi murna. Na san za ku yi mamaki ku ce me yasa ni Dr. Zakir zan taya wanda bai yadda da addini ba murna. Dalilin kuwa da yasa nake taya wanda bai yadda da addini ba murna, saboda shi yana ta tunani ne tukun. Domin da dama wanda suke da addinai, wanda yake Kirista yana yi ne don babansa Kirista, ba Yahude ma yana yi don babansa ba Yahude ne, haka dan addinin Hindu don babansa Hindu ne, haka musulmi yana yin musulunci don babansa musulmi ne. To amma wanda bai yarda da addini ba, shi yana ta tunani ne tukun. Wasu daga ciki sun ce san ma ba Allah. To kuma ƙarin wani abu da yake sawa nake taya shi murna shine ya yadda da ɓangare na farko wato na shiga wato addinin Islam, wato sharaɗi na farko na shiga Islam, la ilaha, akan babu wani Allah. Yanzu ƙoƙarin da za mu yi akan sa yadda da illallah, sai Allah, wanda zan yi hakan insha Allah. Sai matakin Muhammadu Rasulullah, akan cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Domin idan ka kwatanta wannan shi bai da addinin nan da wanda suke da sauran addinai, sai ka fara kawar musu da cewa abin da suke bauta ba daidai ba ne kafin ka je matakin wato fara nuna musu ga Allah na gaskiya. To kaga a gurin wanda bai da addini ba, ya riga ya fara amincewa da farkon wato kalmar shahada na la ilaha illallah. Abin da kawai ya rage mun a gaba shine in ci gaba, saboda ya riga da ya rage mun wato rabin aiki na. To ya fi sauƙi gamsar da wanda bai yarda da addini ba akan wanda sai ka fara kora abin da ya imani da shi kafin ka nuna masa Allah gaskiya. To ni a duk inda na haɗu da wanda bai da addini, nakan tambaye shi menene ma'anan fassarar kalmar wato Allah. Domin kuwa kafin wani ya yanke shawari ya ce abu kaza da abu kaza wato ba samamme ba ne, to dole ya kamata ya san ma'anan fassarar wannan abun. Saboda matuƙar bai san fassarar wannan abun ba, baya da daman ya ce wannan abun wato ba samamme ba ne. To kafin ga duk wani mai hankali ya fara cewa wato san ba Allah, dole sai ya san wato fassarar menene Allah. In ba haka ba, a hankalce bai da hurumin da zai ce ba Allah. Misali, in na ce wannan littafi ne, to lalle tilas kafin wani a nan ya ce wannan abun ba littafi ba ne, to dole sai ya san menene ake nufi da littafin. Domin kuwa matuƙar bai san fassarar me ake nufi wato da littafi ba, ba zai iya cewa wannan ba littafi ba ne. To ta yiwu wasu su yi musu su ce ko da wato sun san fassarar ma'anan abun da kake musu tambaya a kai, za su ce ba su da bukatan wato su san wannan abun. To yanzu misali in ce wannan abun da na riƙe a hannuna kala ne. To a bayanin mu muka ce kafin ka ce wannan ba kala ba ne, dole sai ka san menene ake nufi da kala. Wani zai ce maka, "A'a Dr. Zakir, na san kawai wannan biro ne." To kuma zai iya ce maka saboda ya san wannan biro ne, to ba lalle ba ne sai ya san ma'anan kala Kafin ya ce wannan ba kala ba ne. To ashe kenan kun ga wannan hanyar ba lalle ba ne ko da yaushe ya zama daidai hanyar fahimtar da su. To duk da haka, musun da kai ka ce wannan ba kala ba ne, dole ne sai ka san menene ma'anan kala. Domin kuwa saboda kawai ka san wannan biro ne, to lalle kuwa amsanka na cewa lalle ka san wannan ba kala ba ne, biro ne. A wasu lokutan amsanka zai iya zama daidai ko kuma ya zama ba daidai. Saboda kuwa akwai wasu yare da suke kiran wato biro da kala, kamar yaren Urdu suna kiransa pen. To akwai wasu abubuwa da suke ɗaukan fassara iri ɗaya a wasu yarurrukan. To kaga kenan in baka san fassaran a duka yarurrukan ba, sai kai ta musu kana cewa ba kalo ba ne, pen ne. To saboda haka in har za ka yi aiki da hankali, ya kamata a ce dole sai ka san fassaran abubuwan da ake magana a kai kafin ka ce za ka yi musu a kai. To shi sa kafin ka ce abu kaza da abu kaza ba zai yi su samu ba, to dole ne sai ka san menene wannan abun. To shi sa wanda bai imani da addini ba, atheist, yana ce min ba Allah, nakan tambaye shi menene fassaran Allah. Saboda nakan ce masa idan dai bai san ma'anan kalmar Allah ba, to bai da hurumin da zai ce san ba Allah. To domin sauraron kashi na biyu na wannan darasi, shin akwai Allah? Inda Dr. Zakir Naik yake nema ya tabbatar ma wanda atheist ba su da addini da wanda suke cikin rudani da ma wanda suke da addinin tabbacin cewa akwai Allah. Ku ci gaba da bibiyanmu a kashi na biyu, inda za mu kawo muku har kusan kashi 12 a wannan darasi da ya yi a South Korea. Ku ci gaba da bibiyanmu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.